Cikin dalilan da suke faɗa, Kwankwaso bai san kowa ba sai kansa. Kansa ya sani, baya son ci gaban al'umma, baya son ci gaban na kusa da shi. Shi baya son ya ga kai farcen susa, baya son kai arziki. Su waye suke wannan magana? Akwai Rabiu Suleiman Bichi, akwai Bala Gwagwarwa, akwai Aminu Dabo, akwai Dakta Dangwani. Wani lokaci dan mai da mu baya kaɗan, an samu wani lokaci da aka kawo Gwamna Abba takara. Mafi yawan mukarrabai na Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso suka fusata, suka bar tsarin, suka bar tafiyarsa, suka taho gurin Abdullahi Umar Ganduje. Aka zauna a can ba ana ta molanka. Daga cikin dalilan da suke faɗa, Kwankwaso bai san kowa ba sai kansa. Kansa ya sani, baya son ci gaban al'umma, baya son ci gaban na kusa da shi. Shi baya son ya ga kai farcen susa, baya son kai arziki. Su waye suke wannan magana? Akwai Rabiu Suleiman Bichi, akwai Bala Gwagwarwa, akwai Aminu Dabo a cikin wanda suka jake wannan maganganu. Akwai Dakta Dangwani. To dukkaninsu a lokacin na yi wani program na rediyo, na ce shi kama Aminu Dabo, Kwankwaso ya nuna masa ƙarshen rashin ƙauna. Saboda haka kurin ya zama gwamna, sai ya ɗauko shi ya ba shi kwamishinan ƙasa da safiyu na jihar Kano, saboda baya son sa. Ya kuma shiga ma'aikatar ayyuka, ya ɗauko manya-manyan ayyuka da suka shafi birni da kewaye, ya ce ma'aikatar ƙasa da safiyo ce za ta yi wannan ayyuka, saboda yana son ya daƙile shi, baya son ya ci gaba. Duk wannan ma bata shi Kwankwaso ba irin muguntarsa, sai ya ɗauko shi ya kai shi aka yi masa manajin darakta na Nigerian Port Authority don ya tsiya shi, kar a san shi a duniya, kare suna, kare arziki, sai kai shi Port Authority. Kuma saboda yin mugunta irin tasa, Rabiu Suleiman Bichi nan da bakin teburin nan bai raka shi takara ba ko kamfen, amma ya ɗauko shi ya masa MD Kasefa. Kasefa ta wannan lokacin ita ce Nuda ta yanzu, saboda baya son su kare arziki. Yana nan shi ma aka yi masa kwamishinan ƙasa saboda ba a son sa. Yana nan shi ma aka ɗauke shi aka yi masa manajin darakta na bankin raya birane na Najeriya, ƙasar da tafi kowace ƙasa arziki a Afirka, don kare arziki, kar a san shi, kai ya suna, kai ya zama wani abu. Na ce kuma ya ɗauko Bala Gwagwarwa da marsandinsa ta fi ko duk ƙasar nan, duk Kano ba ka da marsandin irin ta a lokacin. Da certificate ɗinsa na sakandare ya ba shi kwamishina na ruwa na jihar Kano, saboda baya son Bala ya ci gaba, kansa yake so, baya sai ya ga wani ya ɗaga sai kansa.
Bayan ya gama ko bayan ya kasa yin kwamishinan ruwan na jihar Kano saboda kara irin ta Kwankwaso, ya ɗauke shi ya ce to akwai wannan sabon ma'aikatar ta kimiyya da fasaha, je ka riƙe ta. Kuma 'yan majalisa suka shiga rigima da shi tun daga gida, ɗan majalisarsa na gida suka bi sawun takardunsa da ya kawo aka yi screening ɗinsa a house, suka ce to fa ƙarya yake, bai yi wata makaranta ta gaba da sakandare ba, duk wani mataki da ya ce ya samu na qualification to babu shi. Sun tabbata jabu ce, ƙarya ce. Majalisa ta kafa kwamiti ta same shi da wannan laifin, ta rubuta wa gwamna cewa lallai a cire shi, kuma za su kai shi gaban hukumomin da suke kula da masu irin wannan laifin. Ni ga launi yau ne, ni aka sa na kira speaker da shauran house leadership, aka zauna da su. Ya ce ni ne nake roƙon ku arziki, in kun wa Bala wannan an cire shi, me riba a cikin me yake tare aka taho wannan ta sakandaren ta isa a bashi, wacan ƙarya da ya yi a yafe masa. Ni ne nake neman wannan al'umma. Aka yi masa. Duk bayan mun gama, wakilci ɗaya da ya samu na mukami babba a APC, tunda da su aka kafa ta a bayan gida yana gwamna, aka ce an ba shi kujerar ma'aji na ƙasa. Ya ɗauki Bala saboda baya son a san shi, baya son ya arziki, baya son ya ɗaukaka, ya kai shi aka ba shi national treasurer na ruling party ta wannan lokacin, saboda baya son ya ɗaga, baya son a gan shi a san shi. To haka kowanne na ɗauko shi wanda suke cikin ɗakin. Ba sa jin kunya ta yi wa tarihi ƙemu dubus. Shi sannan baya cikin ɗakin. Misali kawai nake ba ku, a saurara. Misali nake ba ku, ana gabatar muku da ni tunanina, ko? Sai na karo muku wani makahon tunani, wani gigitaccen tunani na ƙarya da wasu suka zauna ake ganin sun san shi, suka zauna suke ta lankaya masa sharri ko da butulci. Domin waɗannan da na jera dukkaninsu ba ɗaya musu ba, ba biyu musu ba. Amma ga su sun zauna a gaban Ganduje. Gandujen da ya gaya wa duniya duka cewa abin da Kwankwaso ya masa ko mahaifinsa ba zai masa ba, bai masa ba.